أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga Profesa Mansur Sokoto. Wannan bawan Allah mun san shi da daɗewa cewa shi mutum ne wanda yake ɗauke da guba ta ƙiyayya da gaba da ƙage da sharri gare mu mu 'yan Shi'a. Mun ji abin da yake faɗa a baya a kanmu. Mun ɗauka zuwa yanzu abin ya ragu, amma sai ya zamo kamar ƙaruwa ma abin ya yi. Wannan bawan Allah, duk da hatta 'yan uwansa salafawa sun yi masa raddi kuma sun ambace shi da maƙaryaci. Dalili da yake tabbatar da haka shine, idan kuka koma kuka je kuka saurari raddin da Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi ya yi a kansa lokacin da suke magana akan Interfaith, Dr. Idris ya kira shi da maƙaryaci, wanda a lokacin na yi tunanin bai kamata a ce dokta ya kira profesa da wannan kalma ba, wadda kuma ya zuwa yanzu ta tabbata maƙaryacin ne. Domin a wannan yaƙi da ya gudana tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, duk da ba a ɗauki lokaci ana yi ba, bai wuce 'yan kwanaki 12 ba, amma sai ga shi dukkan wani wadda musulunci ne a gabansa ya yi murnan nasarar da ƙasar Iran ta ci a kan ƙasar Yahudu. Wannan mutumin ɗan Shi'a ne, ɗan ɗarika ne, kai har ɗan salafiyar da burinsa shine ci gaban addinin musulunci ya yi murna. Amma duk wadda burinsa shine goyon bayan azzalumai daga ko'ina yake, ya yi baƙin cikin wannan abin da ya faru. Wadda ma'al asafi shadid sai muka tsinci irin su profesa daga cikin waɗanda ta hanyar maganganun da suke yi muna iya fahimtar cewa su fa ba su ji daɗin wannan nasara da ƙasar Iran ta samu ba. Har ma suna nuna ai kamar Iran ɗin ba ta yi wani nasara ba. Har suna nuna kamar ma an yi nasara ne akan ƙasar Iran ɗin. Wannan bawan Allah za mu danna shi ku ji shi gunda yake cewa a baya ƙasashen Larabawa sun haɗu sun yi gamayya suka yaƙi ƙasar Isra'ila. To amma sai ba su yi nasara ba, wai sai waɗannan ƙasashen suka ce wa mutanen Falasɗinu, to fa sai dai ku lallaɓa da mutanen nan, ku yi haƙuri domin kun ga yadda muka yi faɗa da su amma ba mu kai ga cin nasara ba. Wai sai Iran ta ce wannan ai tsoro ne, mu za mu iya ba ku duk abin da ya dace don ku yaƙe su. Amma kuma wai a ƙarshe sai Iran ɗin duk da an zo ana yaƙar ƙasar, wai sai ba ta fito ta yi wani hari wadda ya dace a kai ba, kamar da yadda za mu ji ya ce.
Suna dunkulewa su yaƙi Isra'ila tare don su hidda Palestine 1948 da 1956 da 1967 da 1973, amma ƙarshe ba su ci nasara ba. Saboda haka suka yi saranda. To sai ƙasashen Laraba na ce ma Palestine, ku yi hankali, ku bi a hankali, ba ku iya da inda mutane ku lallaba da su, wallahi ba ku iya da maƙiyan nan namu, ku yi haƙuri. Sai Iran ta ce musu, kun ji matsorata, ku ci gaba, Allah na tare da mai gaskiya, kuma duk abin da kuke so muna ba ku, in ta kama mu ɗin nan muna da makamin da zai iya shafe Isra'ila daga doron ƙasa. Amma tsakaninku da Allah, shekara 77 ana yaƙi da Falasɗin, sannan yanzu kusan shekaru 40 da kafa ita wannan gwamnatin Masu raunna sun taɓa kai mai Isra'ila hari, abinda ake ce ma hari, da duk wa'annan manyan makaman nasu akan bala'in da take ma Falastinu, sai yanzu da aka taɓa su. Saboda haka in ka ce don Falastinu ne, ba gaskiya ba ne.
To da farko amsar da za mu fara baka a nan ita ce, in mun ƙaddara wannan maganar da ka kawo ya tabbata haka ne, in mun ƙaddara, duk da babu yadda za a yi mu yarda da wannan magana ya tabbata tun da babu wani wuri da ya naƙalto wannan magana. To amma mu ƙaddara cewa wannan abun da ka faɗa ya ma tabbata haka ne. Shin Iran cewa ta yi idan ana kashe ku zan shiga cikin yaƙin in harba makamai, ko kuma cewa ta yi zan ba ku makamai don ku kare kanku? In har abin zai yiwu, to Iran cewa za ta yi zan ba ku makamin da za ku kare kanku, kuma Iran tana bayarwa. Domin alhamdulillah, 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 Hamas ɗin da ka sani a shekarun baya ba su ne yanzu ba wallahi. Hamas ɗin da ka sani a shekarun baya in ban da roban harbi wato gwafa da kuma bom ɗin kwalba ba su da komi. Amma Hamas ɗin yanzu su ne waɗanda za su kai hari ga Isra'ila su ɗauki awa 7 suna lugudan wuta a Isra'ila. Da wani makami? Da makamin da ƙasar Iran ta ba su. Alhamdulillah akwai ci gaba. Sun zama resistant group, sun hana Isra'ila cimma hadafinsu. Mafarkin da Isra'ila take da shi ta gano ba zai yiwu ba sakamakon waɗannan 'yan Hamas da Iraniyawa suka ba su makamai suka kare kansu da ƙasansu. To amma sai kana nuna cewa a'a, ai Iran ba ta yi amfani da waɗannan makaman ba har sai da Iran ɗin aka kai musu hari shine suka yi amfani da wannan. To wanda duk yake faɗan irin wannan maganan ga dukkan alamu yana nuna ma duniya shi fa jahilin zamaninsa ne, ya jahilci zamaninsa, bai san cewa a irin zamaninsa ba zai yiwu kawai don dai Yahudawa suna kai hari a kan mutanen Gaza shikenan sai wata ƙasa ta shiga ita ma ta fara kai hari ba, ba zai yiwu ba. Amma lokacin da abin da zai yiwu ya yiwu, ai zuwa yanzu alhamdulillah kowa yana ganin irin nasarar da ƙasar Iran ta samu. Kuma dukkan musulmi mumini wadda musulunci na gaskiya ne a gabansa wallahi ya yi murna. Amma ire-irenku baƙin ciki suka yi. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Ci gaba da yin raddi zuwa ga Profesa Mansur Sokoto bisa maganganun da ya yi a kan mimbarin huɗubar Juma'a, kamar yadda muka fara dannawa a zaman da ya gabata, mun danna kunji gun da yake nuna cewa Iran fa bata yi abin da ya dace ba musamman ga Falasɗinawa. To yau ma za mu danna shi ku ji gun da yake cewa shekaru 77 aka yi ana yaƙar Falasɗinawa, amma Iran bata taɓa kai hari ko so ɗaya a matsayin Falasɗinawa ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Amma tsakaninku da Allah, shekara 77 ana yaƙi da Falasɗin, sannan yanzu kusan shekaru 40 da kafa ita wannan gwamnatin ta masu raunna, sun taɓa kai mai Isra'ila hari, abinda ake ce ma hari, da duk wa'annan manyan makaman nasu akan bala'in da take ma Falastinu, sai yanzu da aka taɓa su. Saboda haka in ka ce don Falastinu ne, ba gaskiya ba ne.
To kamar yadda na yi ishara a zaman da ya gabata cewa dokoki na ƙasa da ƙasa ba za su ba da dama a ce Iran ta shiga yaƙi Wadda ake yi tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ilawa ba. Amma kuma akwai hanyar da ake bi, kamar yadda ita Amerika take taimakon Isra'ilawa da makamai, to su ma Iran za ta iya taimakon Falasɗinawa da makamai, kuma abin da Iran ta yi kenan. Akwai buƙatar mu ji hakan daga bakin babban kwamandansu wadda ya yi shahada, wato a Shahid Sinwara, gun da yake cewa:
أعيد وأكرر، لولا دعم إيران للمقاومة في فلسطين لما امتلكنا هذه القدرات. نعم، لقد تخلت عنا أمتنا، تخلت عنا أمتنا في اللحظات الحرجة والصعبة، تخلت عنا أمتنا ودعمتنا إيران بالسلاح والعتاد والخبرات.
To abin da yake cewa shine ba don Iran ba da wannan ƙarfi da muke da shi ba mu da shi. Domin kuwa a lokacin da al'ummarmu na Larabawa suka yi watsi da mu, Iran ita ce ta taimake mu, ta ba mu makamai, ta koya mana yadda za mu yi amfani da makaman, ta ba mu ilimin abu. A daidai lokacin da al'ummarmu na Larabawa suka yi watsi da mu. Saboda haka a nan maganar wannan shahidi kuma komanda na Hamas za mu ɗauka, ko kuma abin da wannan bawan Allah don kawai ya bar farin gemu yake faɗa za mu ɗauka? Wannan bawan Allah fa a ƙarshe wannan nasara da Iran ta samu ya karkasa waɗannan nasarori. Ya ce Iran ta samu nasara, ya ce har Amerika ma ta samu nasara, domin wai ita ta sa aka yi yaƙin, kuma ita ta iya ta tsaida yaƙin a lokacin da take so ta tsaida, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ita kanta Amurka, uwar game rikicin, ta yi nasara tunda ta hasa wutar yaƙin kuma ta iya dakatar da shi sadda take so, bai kubuce a hannunta ya zan babban bala'in da ba ta iya taro shi ba. Domin misali, da yaƙin nan ya wuce haka, Iran ta garkame Madiqul Hormuz, hanyar da tattalin arzikin duniya yake bi, to duk ƙasashen duniya za su iya juya mata baya kuma ba za ta iya fuskantar su ba. Haka kuma idan yaƙin ya ci gaba, ɓannar da zai yi ma 'yan lelin tata, wato ina nufin Isra'ila, za ta kai inda ba su iya ɗauka. Domin daman ƙasar 'yan ƙaramar ƙasa ce wadda mutanen ta ba su kai miliyan 10 ba. A Najeriya muna da gari guda wanda ya fi Isra'ila yawan mutane, ba kuma ko gari guda. Misali Lagos, Ibadan, Kano, kowane ka ɗauka shi kaɗai ya fi girman ƙasar ta Isra'ila gaba ɗaya. To kaga inda yaƙin zai ci gaba, gaba ɗaya murƙushe ta Iran za ta yi.
To in mun kaddara haka ne, ta yi nasarar sawa a yi yaƙi. To abin tambaya a nan shine, shin ta ci nasara a cikin yaƙin? Amsa shine a'a. Sannan da kake ƙoƙarin nuna cewa inda an ci gaba da gaske 'yan lelenta, to da za a yi buji-buji da ita, wato Isra'ila. Wannan haka ne, gaskiya ne a daidai nan gabar. Amma cewa da kai wai za a yi buji-buji ita sakamakon 'yar ƙaramar ƙasa ce wacce bata kai mutum miliyan 10 ba, to wannan ɗin ba dalili ba ne. Tana 'yar ƙaramar ƙasa amma ta wargaza haɗin kan ƙasashen Larabawa, ta yi musu buji-buji a kwana 6. Saboda haka yanzu irin wannan al'amarin ba ana la'akari da 'yar ƙaramar ƙasa ce ko babban ƙasa ba, a'a, ana la'akari da makaman da ƙasan suke da shi. Alhamdulillah, ya zuwa yanzu za mu iya ce Iran ta yi nasara, ta yi buji-buji da ƙasar da ita kuma ƙasar a cikin kwana 6 ta yi buji-buji da gamayyan ƙasashen Larabawa. Wannan shine babban nasara da Iran ta ci wadda ba ka so ka faɗa. Sannan wannan bawan Allah ya ci gaba da nuna cewa su ma Iran sun ci nasara, domin a ƙarshe ya zamo yanzu duk musulmin duniya sun koma suna addu'o'i ma Iran, suna ce Iran ɗinmu, kuma su abin da wannan ba zai musu daɗi ba kenan akan mimbari, kamar yadda za mu ji ya ce.
To ita kuma Iran ta ci wata gagaruman nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu.
Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi a nan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka riƙa bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabe-rabin malamai ma har suka saki baki suka riƙa cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga 'yan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna ƙalubalantar Isra'ila. Kai wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka riƙa alaƙanta Iran da su, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai in ce mutu bi ghaizikum, sai dai ku mutu da baƙin cikinku, domin nasara kan Iran ta ci kuma tana kan cin nasara. Maganar cewa da kai ku ba kwa so, to sai ku yi ta rashin so, ku haɗu da ku da Yahudawa ku ci gaba da rashin son wannan nasara da Iran ta samu. Mu kuma mu ci gaba da mu da sauran musulmi waɗanda ba su ɗauke da ƙiyayya da gaba na Shi'a ko kuma ƙasar Iran a zuciyarsu, mu ci gaba da murnan wannan nasara da muka samu. In ban da rashin son gaskiya, har a ce ga wani musulmi yau shi yake yaƙan Bayahude, amma kuma kana ta tunani a kai saboda wadda yake yaƙan Bayahudan ɗan Shi'a ne, shikenan. Yau inda wani ne daban yake yaƙan Yahudawa za ku yi murna, ko da Kirista ne kuwa, amma saboda kawai 'yan Shi'a ne sai ku hau ƙiyayya da gaba da ƙoƙarin nuna cewa ba a ci nasara ba, in ma an ci kaza, da kawo wasu abubuwa waɗanda suke nuna cewa lallai zuciyanku nan yana cike da ƙiyayya da gaba. A zaman da ya gabata ya ce wai gamayyar Larabawa sun haɗu sun yi yaƙi da Isra'ila ba su kai ga cin nasara ba. Faɗa wa mutane me ya hana su cin nasara. Abin da ya hana su shine ɗaya daga cikinsu, su shugabannin Larabawan, shi ya zagaya ya je ya gaya ma Isra'ila asiransu, har Isra'ila ta kai ga cin nasara a kansu. Sannan da kake wannan maganar, hatta makaman da Hezbollah suke mallaka yana da ƙaidi, sakamakon wasu daga cikin Larabawa sun ce duk lokacin da Hezbollah suka mallaki kaza da kaza da kaza na yaƙi, mu da kanmu za mu yaƙe su. Amma ka zo kana wasu maganganu. To a ƙarshe dai abin da zan ma albishir shine wannan nasarar za a ci gaba da yi, sai dai baƙin ciki ya kashe ku. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Ci gaba da yin raddi zuwa ga Profesa Mansur Sokoto, mutumin da ya ɗora ma kansa zagi da cin mutunci da ƙarya da ƙage ga Shi'a, wadda hakan ne ta sa yake ƙoƙarin nuna cewa ƙasar Iran fa ba su yi wani abin kirki ba. To wannan bawan Allah a cikin maganganun da ya yi a ranar Juma'a a kan mimbarin Juma'a lokacin da yake kuɗuba, ya yi ƙoƙarin nuna cewa wai ana musu izgili. Da na saurara don in ji izgilin da ake musu, sai na ga wai kawo hujja da ƙur'ani da hadisi shine wai izgilin da ake musu. Ba ku kuke ce a kawo muku hujja kuma aka tashi kawo hujja a kawo a cikin ƙur'ani da hadisi ba? To amma sai ya nuna cewa wai kawo musu hujja da hadisin da manzon rahama yake yabon mutanen ƙasar Iran, gunda yake cewa da imani zai je shi Surayya, da mutanen Farisa sun ɗauko wannan imani sun aikata. Sai nuna wai wannan izgili ake musu. Har ma ya nuna cewa ta yaya za a yi mutanen Iran a ce suna da imani? Ina addini wurin mutanen da ba su yarda da cikin Ƙur'ani ba? Ina addini wurin mutanen da suke sukan waɗanda suke tare da annabi? Ina addini da imani wurin mutanen da suke sukan surakanan annabi, Suke rusa kowa in ba Imam Ali ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Da imani yana can wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun ɗauko shi sun taho da shi. Masu wannan izgili da saukar da wannan aya da waɗannan hadisi ga Iran, sai suka makance daga lafazin da ke cikin hadisin ca law kana imanu ko law kana dinu. Ita Iran ɗin ta yau ita ce take kare imani, ita ce take kare addini. Wani addini gwamnatin Khamenei take karewa? Addinin da bai yarda da cikin Alƙur'ani da musulmi suke karantawa ba? Addinin da bai yarda da wato waɗanda suka karɓo Ƙur'ani da sunna daga wurin manzon Allah ba? Addinin da yake cike da shirkoki da bautar imamai da ba su matsayin Allah da cin zarafi da zagin bayan Allah waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyalansa da matansa da 'ya'yansa da danginsa da mataimakansa da surukansa, in ka cire Sayyidina Ali.
To da farko abinda za mu ce mu professor a nan shine sabbitil arsha thumma kush. Idan kana so ka yi zanen kujera, fara tabbatar da akwai kujeran kafin ka zana kujeran. Yanzu in kana so ka ce duk abin da ka faɗan nan, rashin yarda da cikan Ƙur'ani, zagin sahabbai da duk abin da kake so ka jingina ma Iran don ka jawo suka ga Iran ɗin ko ƙiyayya ga Iran, to fara tabbatar da cewa abin da ka faɗan gaskiya ne, domin kai a wurin mutacaccen maƙaryaci ne. Idan kana so ka ce Iraniyawa ba su yarda da cikan Alƙur'ani ba, zo tabbatar mana. Idan ka ce ai na gani a cikin littafin hadisai na 'yan Shi'a an nuna ƙur'anin nan akwai shi da ziyada ko nukusan, akwai ƙari ko ragi, saboda haka tun da na gani a cikin littafinsu wannan yana nuna haka aƙidarsu take. Idan haka kake nufi, sai in ce albishirinka. Idan ka iya zuwa da hadisi ɗaya da yake tabbatar da haka a littafinmu, zo in tabbatar maka da ire-iren wannan hadisin a cikin littattafanka, kuma ingantattun hadisai. Ta yiwu in ka iya samun wancan a littafinmu, ka samu in ma dai hadisin bai inganta ba, in ma kuma abin da ake nufi da wannan abin daban da abin da kai kake nufi. Zo kai zan tabbatar ma da ingantattun hadisai a wurinka waɗanda suke nuna ziyada ko nukusani na Alƙur'ani. Idan ka iya ka tabbatar da cewa a littafinmu akwai wani wuri da aka soki wani sahabi, zo in tabbatar maka da sukan sahabi a cikin littattafanka. In ka kawo ɗaya, zan yi kawo maka guda uku a naka. Kai zan iya kawo ma biyar, kai zan iya kawo maka ma babi guda a cikin littafinka da aka nuna wai babin wadda duk annabi ya zaga ko kuma ya la'anta ko ya mar mummunan addu'a. Babi guda kuka ware wadda yake nuna manzon Allah yana zagin sahabbansa. Sannan su da kansu sahabban kun ce su ma sun zagi junansu. Sannan kuma akwai maganganunku na suka akan sahabban. Idan baka san haka ba, zo ka tabbatar da namu, sai in tabbatar maka da naka a littafinka. A gurguje, ka san cewa babban malaminku Ibnu Taimiyya ya ambaci Imam Ali yake cewa fa inna kathiran minas sahaba, lallai mafiya yawa daga cikin sahabbai, wattabi'in, da mafiya yawa daga cikin tabi'ai, kanu sun kasance yubghidunahu, suna kin Imam Ali, wa yuqatilunahu, suna yaƙar Imam Ali, wa yasubbunahu, suna zagin Imam Ali. Haka malamin ku Ibnu Taymiyya ya ce. Idan ya tabbatar da haka, to su kan fa sahabban yayi, domin la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiq. Ali babu mai son ka sai mumini, kuma babu mai kin ka sai munafiki. Sai Ibnu Taymiyya ya ce eh, mafiya yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai suna kinsa.
Wa yasubbunahu, suna zagin sa. Manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun. Kaga Ibnu Taymiyya ya tabbatar da mafiya yawan sahabbai fasikai ne. Wa yuqatilunahu, mafiya yawa wai suna yaƙar Imam Ali daga cikin wa sahabbai. To alhali wa qitaluhu kufrun, yaƙan musulmi ba fa Imam Ali ba ma, yaƙan musulmi kafirci ne. Amma haka Ibnu Taymiyya ya hukunci ma mafiya yawa daga cikin sahabbai akan suna yaƙa da ƙi da zagin Imam Ali, wanda duk hakan laifi ne. Ka san wannan ko baka sani ba? To kuna da wannan a littattafanku, amma kana iya ce wani yana zagin sahabbai? Haba Malam Mansur Sokoto. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Anas Taufik Ghana. A zaman da ya gabata mun danna shi kunjigun da yake cewa abin da yake gudana tsakanin Iran da Isra'ila sakamakon su munafukan ƙasashe ne, bai wuce dirama ba, bai wuce Isra'ila ta ce ma Iran mare ni ta nan fuskar, ni kuma in rama ta nan fuskar ba. To bayan Malam Anas Taufik Ghana ya yi wannan magana ne, sai ya dinga fuskantar raddoji ciki da waje, har 'yan uwansa 'yan salafawa wasu sun fito sun masa raddin wannan magana, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba. To kawai sai Malam.